Aka je aka siya mun da mota ta aka taya ta naira miliyan 3, ba ma ta kai ba. To tunda ina buƙatar kuɗin, sai na ce mishi ba matsala, a siyar. Asiya an faɗi da yau, na ce ka siyar kawai.
Jama'a, ku shiga pejin Hasiya Siya Lady. Inna lillahi wa inna, tana nan tana rusa kuka, an cuce ta miliyan 9.
Kafin azumi muke wannan abin da shi haka kawo yanzu. Na gaji.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
An cuci Hasiya Lady naira miliyan 9. Cikin kuka aka gano Hasiya Lady tana faɗa wa wani ɗan Nijar cewa an cuce ta naira har miliyan 9 kuɗin siyan mota. Hasiya Lady dai ta bayyana yadda abin ya faru, kuma ta bayyana cewa ta sayar da gwalagwalanta a cikin kuɗin wanda ta tura mai miliyan 9. Tunda ta tura mai miliyan 9 ya daina ɗaukar wayanta, kuma ta faɗa wa na kusa da shi wanda suka bayyana cewa shin bata san halinsa ba ne ba ta tura mai wannan kuɗi. Hasiya Lady dai a wani faifan bidiyo da aka gani a shafukan sada zumunta ta fashe cikin kuka tana bayanin yadda aka yi har ta tura mai kuɗinta da ya kai naira miliyan 9 domin ta sayi mota. Hasiya Lady ta bayyana yadda ta sai da tsohuwar motar ta tare da gwalagwalanta na zobe domin ta cika kuɗi ta siya wannan sabuwar mota. Amma wannan gaye ɗan Nijar ya gudan mata da kuɗi, inda Hasiya Lady take neman mafita yadda za ta yi ta same shi, yadda za ta yi ta same shi domin ya dawo mata da kuɗinta.
Kafin azumi muke wannan abin da shi haka kawo yanzu. Na gaji. Sai na fara bibiyar Nasilam. Na yi wa Nasilam magana a DM, na ce da Allah ina so za mu yi magana da shi. Nasilam bayan ya gani ya samu lokaci ya kira ni. Na ce ma Nasilam, kaji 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 abin da yake faruwa. Dan Allah yan gugurmaya ku, yan ƙasar ku wa'inda nake gani kuna yin magana. Ga abin da yake tsakanina da Gangawi, kuɗi na na tura mishi naira miliyan 9 akan zai siya min mota, babu mota. Dan Allah ka taimaka min ya bani kuɗi na. Ina da nambar Musa Faransa, aka kira Musa Faransa da ni da Musa Faransa da Habibullah da Nasilam. Nasilam ya ɗauko har da babasu, ya bawo babasu waya, muka yi magana duka, na yi musu bayanin abin da yake faruwa. Babasu ta ce lokacin ni ban san sanda aka yi bidiyo aka ce ka ƙara bashi kuɗi, na ce ni lokacin ba na TikTok, ban san shi ba. Kuma da shiga ta da yayi da bashi kuɗi na da yayi gabaki dai ban fi sati 3 ba. Kafin in san ma waye shi, in san halinsa, tunin har na tura mai kuɗi na. Na ce ni ban san halin shi ba. Babu shi ta sauka. Muka yi magana su Musa suka ce za su sanya ya za su yi shiru. Nasilam muka zo muna magana da shi, Nasilam ya ce mun in bari Asiya, akwai wani kuɗi da yake ji. In Nasilam ya haɗa da conference call da ni da wata tana nan, wata budurwarsa, na manta sunanta, wata yan Nijar. Suka tambaye ni, nan ma muka sake magana da su a WhatsApp. Ban san halin shi ba ne, nace ni ban san shi ba, ban san halin shi, babu wanda ya gaya min ga ya ce yake.
Yanzu kina ji na?
Suka ce min, suka gaya min halayya, sai nace to ni ban sani ba. Sai suka ce ma amma za su yi iya ƙoƙari. Na Rasulun shi ya ce in fara yin bidiyo akan sa, babu abin da Gangawi ya tsana irin bidiyo. In fara yin bidiyo, insha Allah za mu samu mafita ta nan. Na yi bidiyon, wannan bidiyon da na saka, na tura ma shi Gangawi. Ranar da na tura mai bidiyon, ya yi ta kira na nake ɗagawa. Aka ce ya sanar ce ko ya kira ni kan in daga. Yasa aka yi ta kira na akan in sauke bidiyo, nace ba zan sauke bidiyo ba. Tun daga lokacin da ya ga na yi bidiyo sai ya sauka online, bai ƙara hawa online ba har yanzu. Sai muke magana da Nasilam, sai Nasilam ya ce min eh akwai wani kuɗi, sai ya kira ni direct call shi Gangawi. Ya ce min akwai wani kuɗi da yake jira za a bashi, idan an bashi zai tura mu. Amma in sauke bidiyo, na ce ni ba zan sauke bidiyo ba. Sai Nasilam na yi magana, Nasilam na ce ga abin da ya ce. Nasilam ce eh akwai wani kuɗi da ake ba su duk shekara wanda yake da yaro a nan a can, ni ban san kuɗin meye ba, shi ya san da kuɗin. So in bari zai yi magana da maman shi, zai magana da matarsa ma, idan kuɗin ya fito ba zai bi ta hannunsa ba, za a samu wani abu. Aka je aka siya mun da mota ta aka taya ta naira miliyan 3, ba ma ta kai ba. To tunda ina buƙatar kuɗin, sai na ce mishi ba matsala, a siyar. Asiya an faɗi da yau, na ce ka siyar kawai. Ya siyar da mota. Na tura mishi account ɗin da Gangawi ya tura mana, ce gashi ka tura mishi. Kafin ya tura mishi na ce ka je ɗaki na, akwai gulagule na, ka ɗauki guda ɗaya a siyar. Zobe na gold aka ɗauka aka cika, aka siya naira miliyan 1, aka cika kuɗi naira miliyan 4. Na tura mishi account ɗin da ya tura min, aka tura mai kuɗin. Suka zama miliyan 9. Sai bayan nan akan mota za ta zo, ina lissafi mota za ta zo kaza, har ya tura min takarda ta motar, duka ina da komai da komai, chat ɗin da da shi, komai ina da shi. Dai sai ya tura min wani takarda ta mota, nace ba matsala. Ya tura min mota, ya ce min motar za ta zo 10 ga watan sallah, cikin watan sallah, nace babu damuwa. Wallahi 10 ga watan sallah, sati ɗaya, sati 2 da sallah.
A cuce ta ne bana magana.
Jama'a, ku shiga pejin Hasiya Siya Lady. Inna lillahi wa inna, tana nan tana rusa kuka, an cuce ta miliyan 9. Na rantsi da Allah yanzu aka tarar wasu kuluwa ne, su kulun kuluwa ne, in ta darar wasu kulun kuluwa ne aka ga baki da ita aka cuta Siyasiya Lady. Ba abin da ba ta ba kulun kuluwa. Kun ga dole ne in yi magana. Dan Allah ranar ku taimaka mata in an san wani mutum, idan Allah duk inda yake, dan Allah a hudda mata hakinta. Sai an jima.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.